Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Adama take yi wa dangin su Zainab addu'a, inda take cewa Allah ya kare ku da sharrin maƙiyanku, na gode, na gode sosai. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Amin amin, mun ma mun gode sosai da addu'an ki gare mu. Allah ya yi muku albarka dukkaninku. Gobe in Allah ya kai mu sai mu je Karon, ko Allah zai sa ya zo da sauƙi. Amin da suka amsa da shi. Kana Hajiya Habiba ta ce, in muka je gidan mai gari komai zai zo da sauƙi ai. Eh insha Allahu, Allah ya sa mu dace. Amin amin suka ce dukkansu. Hira suka ɗanyi, kana Zainab, Safiya da Adama suka bar falon. Ranar Adama kwana ce tana kukan daɗi, addu'a ta rinƙa yi Allah sa innar tana lafiya, sannan kuma ta yi ma Zainab da Munir addu'ar don su ne suka mata wannan namijin ƙoƙari. Suna tashi da safe bayan sun yi wanka gami da breakfast, shirin tafiya Kauru suka fara. Adam kan komai ta kasa ci duk maitan abincinta. Haka kowa ya fito cikin shirin shi tsaf. Safiya kam ta ce ba ta jin daɗi. Gidan suka barta ita da Aziza mai aikin Hajiya, haka suka wuce. Safiya da Aziza suna yi musu fatan alkhairi. 12 daidai suna Kauru. Gidan mai gari suka wuce da an tarbe su cikin mutunci da kuma girmamawa. Bayan an kawo musu kayan motsa baki, aka kawo musu abinci. Bayan gaishe-gaishe da aka yi nan, Alhaji Ahmadu Sule ya yi wa mai gari bayanin komai, sannan ya yi shiru. Gyaran murya mai gari ya yi sannan ya ce, wannan ce Adaman ko? Ya ƙarasa magana yana nuna Adama. Eh ita ce. Ikon Allah kenan. Yallaɓai, ina ga jikan gidan Malam Tukur ne, dan na ga suna ɗiban kama gaskiya sosai. To madalla, ai sai a aiko su su zo ko? Haka ne, amma gaskiya yaran gidan duk maza ne yawanci, kuma duk ba sa zama, sai dai su zo lokaci-lokaci. Dan Malam Tukur ya daɗe da rasuwa, yaran kuma babu haɗin kai, kowa harkar gaban shi kawai yake yi. Yanzu dai babu kowa kenan, ko yaya ne? To da kowa, amma Laraba ce kawai da mahaifiyarta da take jinyarta. Kun ga kenan babu kowa mai zuwa, sai dai a muku jagora ku je. A'a babu laifi, a mana jagora. Nan dai mai gari ya haɗa su don wani har gidan Malam Tukur. Gidan ya ci duniya ya lalace, komai a lalace kuma a wahale. Da gani suna cikin mawuyacin hali sosai. Wanda ya rako su ne ya shiga can cikin gidan ya sanar ma Laraban suna da baƙi. Cikin mamaki ta yafi wani mayafi ta fito tana leƙe-leƙe. Ƙarasawa ta yi duk suka yi ganin yanayin mutanen ya sa Laraba ta zube har ƙasa tana gaida su cikin girmamawa, mamakin inda suka santa take yi. Ba mu wajen jama'a, cewar Alhaji. Wani taron ma ta shimfiɗa musu. Bayan sun gaisa ne Alhaji Ahmadu yake cewa, Hanna ko? Sai da ta kalle shi da kyau kana ta ce, haka asalin sunana yake. Ai bata ƙarasa ba Adama ta yo kanta tana cewa, ni ce Adama nake, Adama nake Nasarawa, cikin kwa take magana. Ita ma Laraban cikin kwa take cewa, dama zan ganki, dama kina nan Adama. Runguma juna suka yi suna kuka sosai. Gwanin ban tausayi, duk wanda ke wurin sai da ya tausaya musu. Gyaran murya Alhaji Ahmadu ya yi. Adama ce ta share hawayen farfar tsakanin ta ce, inna ga sunan su ne suka taimake ni lokacin da ban da kowa ban da komai, ban san inda na nufa ba. Allah sarki bayan Allah, wallahi ni ban san ta ina zan fara ba. Ban san ta inda zan fara muku godiya ba, don kun sa ni farin ciki da na daɗe ban yi ba. Ban kwana da shi ba. Na gode, na gode sosai. Allah ya faranta muku kamar yadda kuka faranta mana. Allah kare ku, Allah ya tsare ku, ya saka muku da mafificin alkhairi. Amin. Amin ya Allah. Amma ba wani abu ba ne ai. Duk mu musulmai ne, kuma musulmi ɗan uwan musulmi ne. Allah ya taimake mu dukkanin mu gabaki ɗaya. Amin amin, na sosai na gode. Taron da ta ji mahaifiyarta na yi ne ya hana ta ƙarasawa, tashi cikin sauri ta nufi ɗakin nasu. Sai lokacin ne suka tuna an ce tana jinyar abin bayan ta suka yi dukkaninsu. Nan suka ganta tana ƙoƙarin bawa mara lafiyar ruwa. Motar ne ya ƙarasa wajen yana kallon mara lafiyar da kyau, kana ya ce da Alhaji, dole fa sai an kai ta asibiti. To maza ku sa ta a mota. Nan Munir da matar suka ɗauke su sai mota. Sauran duk suka bi bayan su. Zainab da Hajiya Habiba sun tausaya musu matuƙa. Asibiti mafi kusa suka kai ta, nan aka fara mata taimakon gaggawa tunda dama rashin kuɗi ne yasa Hanna bata kawo ta asibitin ba. Sai yamma suka bar Kauru bayan sun yi musu duk abin da ya dace gami da alƙawarin za su dawo goben Allah ya yarda. Hanna sai godiya take yi, haka ma Adama. Kowa na gidan ya tausaya ma Adama da innarta, amma ban da Safiya. Kawai ta tsane ta ne, ko da Zainab ke bata labari Allah ya kyauta kawai ta ce duk haushin su ma take ji.
Adama da innarta kam hira suka yi ta yi da Adama, na bata labarin rayuwarta, ita ma Hanne na faɗa na badawa. Ƙarfe 2:30 na dare mama ta farka. Sunan Hanne kawai take kira, nan Hanne ta ƙarasa a hankali. Maman ke cewa, kar ki koma cin amanar kowa, kin ga yadda Allah ya maido ku sanadin butulci. Sai dai ta fara tari sosai, sannan nan da nan inna ta fita don kiran nurse ɗin, ta yi mata abin da ya dace, kana ta fita. Nan sai inna saka ɗan kwanta kafin a yi sallah. Adama ce kawai ta yi bacci. Hanna kam ta kasa baccin sam. Sai da ta idar da sallah sannan ta da Adama, da ƙyar ita ma ta yi sallah. 6:45 likita ya shigo don duba marasa lafiya, nan ya ga ashe rai ya yi halinsa. Sannan Hanne da Adama suka san mama ta rasu, sun yi kuka kamar menene. Duk wanda ya gan sai ya ji tausayin su. Sanda su Alhaji Ahmadu da su Manar suka iso, har an kai maman makwancinta. Sai amsan gaisuwa suke yi. Ta'aziyya Alhaji ya ma Hanne da ƴan uwanta ta uwa da ta uba, sannan suka sauke musu kayan abinci da sauran kayan amfani da suka kawo musu. Sai godiya da addu'a kawai suke suna kuma ƙara jinjina musu da kuma karamcin su. Su Hajiya Habiba sun tausaya musu sosai, sun kuma yi alƙawarin zuwa yi musu gaisuwa next week. Zainab kan ba a cewa komai, Allah dai ya san irin tausayin da take ji, haka dai suka yi ta jimami. Washe gari Sunday kowannensu ta ɗauki matar shi suka koma inda suka fito. Kamar yadda suka shirya hakan ce ta kasance. Friday duk suka iso Kaduna, Saturday aka yi Kauru. Dukansu tare da 19 na arziki. Sanda suka isa gidan nasu Hanna babu kowa ma, kamar ba taɓa yin rasuwa ba. Da ƴan uwan Hanna kowa ta kanshi yake, babu ruwan wani da wani. Haka ƴan uwan maman nata har na ubanta, yayanta duk suke uba ɗaya, kowa yana ta kanshi ne kawai. Bayan gaishe-gaishe da ta'aziyya duk suka yi ma Hanne da Adama suka ansa cikin girmamawa, sannan ta ce, bayan ƴan uwana ba mu da kowa sai ku, kun taimake mu, kun tallafe mu. Sanda ba mu da komai, yanzu ban da wanda suka kai ku a duniya, sabida kun mana abin da ƴan uwanmu na jini ba su mana ba. Dalilin wanne ya sa ma zan ba ku Adama duniya da lahira, ba ta da wasu iyaye da kuma yayye bayan ku. Ina so Adama ta ci gaba zama da ku har aure, sannan kuma ta ɗauki ɗabi'a irin naku, don samun irin ku na da wahala a wannan duniya. Don haka ga Adama duniya da lahira, ku ne uwarta, ku ne ubanta. Ni ma zan koma Kaduna wajen ƙanwar mamana. Insha Allah zan riƙa kawo muku ziyara. Mun gode sosai da wannan karramawar, mun kuma amsa Adama hannu bibbiyu. Allah ya taya mu riƙo, duk suka amsa da amin. Hanne da Adama sai addu'a suke musu, har da kuka, don familin Alhaji Ahmadu sun yi musu abin da babu wanda ya taɓa yi musu irin shi a duniya. Nan dai suka ɗauki ɗan abin da za su ɗauka, kana duk suka ɗauki hanyar komawa Kaduna. Sai da innar da Adama ta kwana ɗaya a gidan, sannan direban Alhaji ya kai ta gidan ƙanwar mamanta. Inna da Sa'ida da ke can cikin rigarsu tare da kayan arziki da su Hajiya Habiba suka haɗa mata. Zainab ta so tafiya da Adama su zauna tare, Alhaji ya ce a'a, haka nan ta haƙura. Wani ne ya ɗauki nauyin karatunta Islamiyya da boko. Motar kuma ya ba da kuɗin da za a siya mata kayayyakin sawa, sai godiya Adama ke musu gami da addu'a. Islamiyyan da Aziya mai aikin ta Hajiya take nan aka sa Adama aji biyu don bata san komai ba. Boko kam SS2 shi ma da ƙyar suka ɗauke ta, sannan suka ce ana sa ta a lesson. Haka zaman Adama ya kasance a gidan sosai, Adama ke musu biyayya gami da girmama su. Haka su ma suna ƙoƙarin yi mata abin da ya kamata. Lokaci-lokaci inna na zuwa gidan don ganin gaida su. Haka Adama ma na zuwa can rigar su. Adama an yi kyau babu laifi, don sikin ɗinta ya canza, ga wayewa da ta yi, ta yi fes abinta. Sanda Adama ta yi JSS lokacin Zainab ta dawo Kaduna ta kusa haihuwa. Allah ne kaɗai ya san irin shirin da Zainab da Adama ke yi, suna shiri sosai. Safiya kam ba wani shiri da ita, don ita bata san Adama sam. Safiya ce ta fara haihuwa yaronta namiji Ahmad, an yi suna da kwana ɗaya ƴan uwan Safiya suka wuce da ita Jos. Tafiyan Safiya da sati 2 ta haihu, Zainab ta haifi baby girl, yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa. Baby girl ta ci sunan baban yayarsu Hajiya Habiba da Hajiya Binta, wato Hajiya Hajara za a kira ta da Iman. Tun da aka haifi Iman kowa na family ya ɗauki so ya ɗora a kanta. Tun daga kan Alhaji da familinsa, haka ƴan uwan Hajiya Habiba ma wanda aka sa sunan domin ta, kam ta yi rawar gani a sunan Iman. Kowa a family son Iman yake yi, Adama ma na daga cikin masu son Iman sosai, ga kuma kula da take ba Zainab na musamman. Alhaji Ahmadu, Alhaji Hajiya Habiba da Munir na jin daɗi hakan da take, shi yasa su ma suke faranta mata sosai. Haka dai Zainab ta gama wankanta da zagayen family duk tare da Adama, sannan ta koma Abuja. Adama ta ci gaba da karatunta cikin kwanciyar hankali, tana SS1 Aziza ta yi aure, har gidansu Aziza duk suka je biki tare da 19 na arziki. Tunda su Zainab suka zo Adama ke kula da Iman, komai ita ke yi mata, yarinyar ta saba ita sosai. Anta Safiya kam Ko Amir Ahmad bata bari Adama ta ɗauke shi ba, da ita haushinta take ji. Wani lokacin abu kaɗan Adama za ta yi, amma sai Safiya ta hauta da ruwan masifa. Adama ba ta taɓa damuwa ba, amma a zuciyarta ba haka ba, don Adama irin mutane ne da suke da riƙo a zuciya. A fuska kam sun nuna komai bai dame su ba, haka dai aka gama bikin Aziza duk suka koma. Duk wani abu da kuka san iyaye na ma ɗiyarsu, to ana yi wa Adama da innarta. Sun yi fes, ba su da damuwa ko kaɗan. A SS2 Adama ta yi WAEC don ta yi girma, makarantar koyon ɗinki ta shiga. Don har yanzu shiru babu miji, shekara ɗaya ta kwashe tana koyon ɗinki, amma still mijin dai bai zo ba. Hankalin innarta ya tashi sosai don ta ƙosa Adama ta yi aure. Wata 2 tsakani Adama ta samu wani Bello, ɗan kasuwa ne, yana da mata ɗaya da yara bakwai. Ba haka inna ta so ba, amma babu yadda ta iya, haka dai aka sha biki. Komai da uba ke ma yarinya to an yi ma Adama. Inna har da kuka, haka Adaman ma. Zainab da Munir sun yi rawar gani sosai wajen biki, haka dai aka kai Adama gidanta da ke unguwar Sunusi. Tun bayan haihuwar Iman su Zainab ba su ƙara samun haihuwa ba. School ɗinta ma take yi. Safiya kam ta sake haihuwar baby girl Habibatu, ana ce mata Bibi. Adama a gidan aurenta sai godiya, domin mijinta Bello bai da kirki ko kaɗan, kuma bai son haihuwa ko kaɗan. Ga kishiyarta Jidda ta sa ta a gaba ita da yaranta. Nan da nan Adama ta ma kwanciyar hankali, ta rasa kwanciyar hankali. Duk ta ƙare ta fige ta lalace, ga kulle baya barin ta fita. Sosai Adama ke cin ubanta a gidan, wani zuwa da Zainab ta yi ne ta je ta ga halin da take ciki, tana dawowa ta sanar da Alhaji. Hankalin 'yan gidan su ya tashi sosai, musamman Alhaji, ya kira Bello ya mai nasiha. Kwana 2 kamar ya ji, ba a yi wata 2 ya ci gaba da azabtar da ita, wannan karan har da duka da masifa. Da masifa ya masifa sai raba auren aka yi, Adama ta dawo gida. Zainab ta gama karatun ta dawo Kaduna da zama weekend. Munir ke zuwa. Zainab mace ce mai son taimako. Ko da bata san ka ba, ba kuma ta san inda ka fito ba. Ba ta da rowa sam. Abinta bai rufe mata ido ba, sai yasa kowa ke son ta ita da Iman, kuma tana burge kowa. Gidanta Adama ke zama sai Friday in Munir zai dawo ta wuce Sunday, da yamma ta dawo. Lafiya lau suke zaune. Sai dai Adama haushin halin Zainab na kwashe-kwashe da take yi, don ita a ganinta taimaka wa mutane kwashe-kwashe ne. Ba ta nuna ma Zainab, sai dai a cikin ranta ba ta jin daɗin halin. Haka dai suka zauna abinsu lafiya lau. Ana cikin haka Zainab ta samu ciki mai mugun bata wahala. Ba ta iya komai. Kullum cikin ciwo take, babu lafiya. Adama ce ke kula da ita a gida. Ga kuma Iman, sai Sister Zainab Ummi. Haka dai Zainab ta take rainon cikin a wahale, duk ta rame. Munir duk ya damu, haka ma Hajiya Habiba da Hajiya Binta ma, duk sauran ƴan uwa kullum addu'a Allah ya raba lafiya ake yi. Sai da cikin ta yi watanni 7 sannan ta samu sauƙi, ta warke sarai, nan Zainab ta ci gaba da harkar gabanta. Tausayinta da taimakonta sai ya ƙaru, duk weekend tana bayan zuwa asibitoci da duba marasa lafiya. Ita da Ummi da Iman da Adama kam. Adama kam bata zuwa sai dai ta ce za ta yi ɗinki. Kullum ba su gidan marayu, masallatai da duk inda ake neman taimako, mijinta da surukanta kullum cikin ƙarfafa mata gwiwa suke. Ganin yadda Zainab ke yi yasa Iman ma ta sama ba ta ɗaukar abincin sukul ake sa mata, sai ta rage a hanya ta haɗa shi da wani. Imam na burge kowa kasancewar yarinyar ta san kyauta da kuma tausayi. Ga manyance kamar wata babba. Duk wani halin kirki na iyayenta da kakanninta ta kwashe tas. Ga ƙoƙari da take da shi a Islamiyya da boko. In ta fara zuba ƙira'a kamar ba 'yar shekara 5 ba. Sai dai kawai tsiwa da rashin mutunci in ka shiga gonarta. Zainab na da wata 8 cikin na 9 ciki ciwo ya dawo, kullum babu lafiya. Hankalin family duk ya tashi, haka dai yau lafiya gobe babu. Har ranar haihuwa ta zo. Cikin ikon Allah ta haifi lafiya, baby boy babba. ‘Yan uwa da abokan arziki sai murna ake, Iman har da rawa. Kwanan yaron ɗaya ya rasu. Iman ta yi kuka kamar menene. Sauran ‘yan uwa kam da iyayen yaron duk sun bar ma Allah ikonsa. A ranar aka sallame su suka dawo gida, suna dawowa bai fi da awanni 3 ba Allah ya saukar ma Zainab ciwon ciki mai tsananin gaske wanda ya tsorata familin. Ahmadu Sule Garba da family mamanta kafin a kai ta asibiti Allah ya amsa ranta. Allahu akbar, mutuwar Zainab ya girgiza wannan family sosai da ma abokan arziki. Hajiya Habiba ta yi wanda irin wadda ko uwar Zainab Hajiya Binta ba ta yi ba. Minnur kam su ma yayi, Alhaji Ahmadu kam har ƙwalla sai da yayi. Dan Zainab yarinya ce ta gari wanda kowa zai yi alfahari da ita a duniya. Adamu da Inarta sun yi kuka don Zainab ta yi musu abin da babu wanda ya musu irinsa a duniya. Iman bata wani kuka sosai ba kasancewar yarinya, amma time to time za ta ce ina momi. Adama da Ummi su ce kar ta damu. Cikin lokaci kaɗan rasuwar Zainab ya zagaye ko'ina, kowa ya ji mutuwanta. Alhamdulillahi Zainab akwai mutane.
Ga shaidar arziki da ta samu, haka dai dubbannin jama'a suka kai ta makwancinta tare da addu'a kala-kala. Mu ma sai dai mu ce Allah ya ji kan Zainab. Addu'an uku kawai aka yi, kowa ya kama gaban shi don ba su son biɗa, tara jama'a da sunan zaman makoki bai da wani amfani. Munir gaba ɗaya ya canza, ya yi wani sanyi sosai na rashin magana. Satinsa 3 bayan ya warke daga rashin lafiya ya koma Abuja. Ummi ƙanwar Zainab ma ta koma gidansu don hutunta ya ƙare. Yanzu Adama ce ke kula da komai na Iman, sun yi wani irin mugun sabo wanda ke wahalar sa fassarawa. Duk abin da ta san momin ta na yi mata to shi take ma Iman, ko da ba ta son haka a zuciyarta. Yanzu Munir sai da ya yi wata 2 sannan yake zuwa Kaduna, tare za su wuni da Iman, tai ta bashi labarin makarantarsu da abubuwan da Adama ke mata, yana jin daɗi a zuciyar shi, ya kuma gode ma Adama. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.